A yau bayaninmu insha Allah za mu yi shi ne akan mata waɗanda ba sa gamsuwa lokacin saduwa ko kuma waɗanda ba sa jin daɗi kwata-kwata a lokacin kwanciyar aure. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sani, tsakanin maza da mata, mata su suka fi maza yawan sha'awa da kuma yawan buƙatar a yi kwanciyar aure, ma'ana yawan son yin jima'i. Amma a lokuta da dama za ka ga iyalinka ba ta da sha'awa kwata-kwata, wata kuma ba ta jin daɗi ne lokacin da ake kusantar ta, wata kuma za ta ce duk saduwar da za a yi ba ta iya kawowa kuma ba ta jin daɗi, sai dai kawai ta yi haƙuri a kwanta domin shi namijin ya samu gamsuwa, amma ita ba za ta samu gamsuwa ba. Akwai abubuwa da yawa da suke jawo irin waɗannan matsalolin. Insha Allah za mu yi bayani daga cikin matsalolin da suke jawo wannan. Abu na farko, kamar yadda mafi yawan mutane suka sani, shine ciwon sanyin mara ko kuma matsalolin mahaifa. Idan mace tana fama da sanyin mara, musamman wanda ya daɗe ya ɗau lokaci ba a yi maganinsa ba, ko kuma ana yin maganin amma baya iya tasiri a kan cutar har ta kai ta kai wani mataki, to wannan matsala takan jawo wa mace rashin jin daɗi a lokacin da ake saduwa da ita. Kuma kamar yadda aka sani, matsalar sanyi idan ta daɗe tana jawo wa mace bushewar gaba da ɗaukewar ni'ima, wanda kuma a duk lokacin da aka ce mace tana a bushe, lokacin da ake saduwa da ita madadin ta ji daɗi za ta riƙa jin zafi. Kuma shi ma mai gidan, kasancewar babu wani ruwa da yake a gaban mace saboda ta bushe, shi ma kaiwa da komowar da yake zai kasance baya jin daɗi sai dai zafi, domin za ka samu gaban ma nasa da ƙyar yake iya wucewa, sai ana amfani da wasu magunguna waɗanda suke sa santsin gaba. Sannan abu na biyu, idan mace gabanta ya buɗe, wacce take fama da buɗaɗɗen gaba, ta yi wata a haka gabanta yake, za ku ga wasu matan gabansu yana da ɗan buɗewa ba a tsuke yake sosai ba, wasu kuma bayan haihuwa ne, wasu kuma wasu cututtuka, wanda infection ma yana ɗaya daga cikin matsalolin da yake iya buɗe gaban mace. Idan mace tana fama da buɗaɗɗen gaba, ita ma kasancewar fata da fatar ba su matse ba, lokacin da ɗa namiji yake kaiwa da komowa ba za ta riƙa samun gamsuwa da jin daɗi ba. Haka za a yi a tashi, shi ya biya tasa buƙatar ya tashi, ke kuma baki biya buƙatar ki ba. Sannan abu na uku, akwai kaciya da ake yi wa mata a lokacin da suke jarirai, wanda ake cewa irin cire beli a yi wa kuma mata kaciya, wanda wannan kaciyar kusan ita ce aka ce kusan jin daɗin mace. A lokacin da aka yi wa mace kaciya, idan aka cire ta fiye da yanayin yadda ake so a cire, to mace za ta tashi ba ta da sha'awa, ko kuma idan ana saduwa da ita ba za ta riƙa jin daɗi ba. Saboda haka yin kaciya ta mata wacce take iya wuce gona da iri, ma'ana yadda ya kamata a yi ta aka haura yanayin yadda ake yi, ita ma wannan za ta samu matsala ta rashin jin daɗi da kuma rashin gamsuwa a lokacin mu'amalar aure. Sannan akwai magunguna da mata suke sha, musamman magungunan da mata suke sha ba bisa tsarin likita ba, ko kuma yawan shan magunguna na gargajiya waɗanda ake amfani da su domin sa sha'awa ko matsa gaba. Akwai waɗanda suna tasiri wajen dakushewa mace sha'awa, domin akwai mata da dama da za su ma complain da suna da sha'awa, amma bayan amfani da wani magani da suka yi, sha'awar tasu ta ragu ko kuma sha'awar tasu ma ta ɗauke. Sannan akwai nau'ikan magunguna kamar na asibiti waɗanda ake sha domin magance damuwa ko ɓacin rai, waɗannan su ma sukan jawo mace ɗaukewar sha'awa ko rashin ni'ima. Sannan akwai matsala ta saurin kawowa ga mai gida. Idan ɗa namiji yana da matsalar saurin kawowa, kafin ka ce mai da ya fara zai kawo, wannan ba zai ba mace damar ta ma ji daɗi ba, domin wani da ya shiga za kafin a ce ya fara kaiwa da komowar da mace za ta iya gane ma yana saduwa da ita, za ka ga ya yi inzali, wanda wannan inzalin da ya shi buƙatarsa ta biya, amma ita me Buƙatarta ba ta biya ba. Kuma akwai abubuwa da dama da suke iya jawo wa namiji saurin kawowa, waɗanda duk a baya mun yi bayani a kansu. Sannan akwai matsaloli kamar kumburin mahaifa ko kuma ƙarin mahaifa ko kuma ƙululu wanda ake ce da shi fibroid. Idan mace tana fama da shi, shi ma yakan sa mace jin zafi a lokacin da ake saduwa da ita. Wanda kuma da abubuwan da suke jawo mace tana jin zafi lokacin saduwa zai sa ta riƙa jin ba ta son saduwar. Yau da gobe kuma rashin son saduwar shi ma zai riƙa dakushe mata sha'awa. Saboda haka idan mace tana fama da fibroid, shi ma yana jawo wannan matsala. Sannan matsala ta mai istimna'i. Idan mace ta saba da biya wa kanta buƙata, domin biya wa kai buƙata yakan sa mace in tana sa hannunta ko tana amfani da wani abu tana inserting ɗin shi a gabanta, takan iya taɓa inda take jin daɗi. Takan san inda can in ta zira hannunta ko in ta zira abin da take zirawa takan ji daɗi. To idan mace ta saba da jin daɗi ta wannan hanya, za ta riƙa gamsuwa ta wannan hanyar. Sannan daga bisani idan ta yi aure, lokacin da namiji ya sadu da ita, za ta riƙa jin ba ta jin kamar yanayin yadda take ji idan tana sa hannunta, domin wala Allah gaban namijin bai kai girman abin da take sawa a gabanta ba, ko kuma baya taɓa mata inda take taɓawa da kanta. Wannan shi ma yana jawo mace rashin gamsuwa da kuma rashin jin daɗi a lokacin mu'amalar aure. Waɗannan dai a taƙaice su ne abubuwan da suke hana mace jin daɗi ko kuma rashin gamsuwa a lokacin mu'amala ta aure. Wanda kowanne kuma idan mace ta san tana fama da shi, kamata ya ta nemi magani na wannan ɓangare ta magance matsala. In kin san matsalar ki infection, ki yi ƙoƙari ki nemi maganin infection. Idan gaban ki buɗewa yayi, ki yi ƙoƙari, akwai magunguna na gargajiya, na Islamic, kai hatta na Turawa waɗanda ake iya amfani da su domin matse gaban mace domin samun jin daɗi. Sannan idan kina da matsala ta fibroid, ki yi ƙoƙari, musamman ma a ce matakin farko ne, akan iya amfani da magunguna a kawar da shi. Amma idan ya kai wani mataki, za ka ga an ce dole sai an yi aiki an cire shi. Sannan idan kin san kina da yawan shan magani barkatai, ya kamata a rage. Ba kowane lokaci ne ake shan magani ba. Magani ba abinci ba ne. Akwai lokacin da kina buƙatar ki sha magani, akwai lokacin da ba kya buƙatar ki sha magani. Sannan wasu lokutan idan kika sha magani na wani lokaci, kamata ki ɗan ba da tazara kafin wani lokacin ki ƙara amfani da shi. Ba ki mai da shi kamar ruwan sha ko abinci ba. Kullum a sha, kullum a sha, domin wai ya zama kamar rigakafi. Yana da kyau a ɗan riƙa ba da tazara in an sha wannan, a ɗan ɗau lokaci kafin a sha. Sannan kuma a san wane irin magunguna ne ma ya dace a sha, ba kowane magani kawai ake sha ba. Sannan idan kin san kin yi mu'amala ta masturbation, idan kina yi, domin akwai matan auren da za ka samu suna masturbation saboda lokacin da namiji ya sadu da ita bata ji daɗi ba, bata gamsu ba, shi ya gamsu ya yi tafiyarsa, za ta ci gaba da istimna'in a haka ta biya bukatanta, wanda haka kuma ƙara ta'azzara abun yake. Ki yi haƙuri a hankali, lokunan da kika san in kin taɓa kina jin daɗi, ki riƙa nusar da mijin ya riƙa ƙoƙari yana iya kaiwa ga gurin domin ki samu jin daɗi. A taƙaice dai insha Allah a nan zan dakata. Sauran bayani ko kuma ƙarin bayani na magunguna da mace za ta amfani da shi wajen magance infection, wajen magance fibroid, wajen magance matsaloli da wasa da al'aura yake jawowa, insha Allahu ku dakance ni a gaba zan yi bayanin su. Saboda haka domin kasancewa da wannan bayanai a nan gaba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu yi bayani akan wata cuta ko magani, zai iya sanar da mu ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.